لفرح رمضان.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato daga cikin ayyukan wazifa, ayyuka da ake yi a cikin watan Ramadan, akwai abin da ake a ƙarshen watan, shine zakatul fitr. Zakar wato sauke azumi, domin alfitr ma'anarsa sauke azumi. To zakar sauke azumi sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata ma al'umma. A abinci, zakka ce ta abinci da ake fitarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ta akan dukkan kowane musulmi, babba ko yaro, mace ko namiji. Yaro ko haihuwarsa aka yi, wato a kafin rana ta faɗi daga ganin wata, inda ya samu ko da awa ɗaya ne ta Ramadan, sai an fitar masa da wannan zakka. Kuma hikimarta shine ta zamanto tsarkakewa ga mai azumi daga irin abubuwan da ya yi na yasasshen zance da abubuwa da ya yi na kwarkwasa, na abubuwan da ba a ana so a tsare azumi daga gare shi. Wannan zakka sai ta zamanto tsarkaka a gare shi, da kuma ta zamanto tu'matun lil masakin, ciyarwa ga miskinai, ta zamanto miskinai sun samu abin da za su ci a wannan rana. Domin me? Ba a so a yi bara a wannan rana. Shi bara dama ba a son sa, to musamman a wannan rana, dan rana ce ta godiya. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. To ranar da ake godiyar Allah bai kamata mutum ya nuna buƙata ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ugnuhum anil mas'ala, ku wadatar da su daga yin bara da tambaya. To ita kuma ana fitar da ita a daren sallah, mafi kyan lokacinta da safe kafin a tafi sallar idi. Amma idan mutum zai iya fitar da ita daren sallah, bal an yi zai iya fitar da ita ma kwana 2 ko 3 kafin sallah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura waɗanda suke karɓar ta tun ran 27, suna zama a wurare daban-daban a Madina suna karɓar zakar da kai ta jama'a, su kuma suna raba ma miskinai. To mutum zai iya fitarwa da kansa, mutum zai iya bayarwa ga wato a ƙungiyoyi da suke da tsarin karɓa da rabawa, ba waɗanda in ba san ba. Dole ne ka bincika ƙungiyar ta zamanto kan cewa akwai waɗanda yake sun san shari'a a ciki, ba wanda za su karɓa ba su ce bari su ajiye, daga baya ai suna gani yau akwai wadataccen abinci, bayan kwanaki sa raba. Duk wanda ya haka ya ci amanar masu bashi zakkar fidda kai, don wajibinta a fitar da ita kafin Shawwal, kafin a yi sallah. To kuma ana fitar da ita daga galibin abincin da ake ci, wato ko shinkafa ko gero ko masara ko alkama ko maiwa ko soya, duk ana fitar da su. Kuma ba a sifar gari ba, in mai gari ne a fitar da shi a ƙwaya. Sannan ba a ba da kuɗi a maimakonta, sai dai a wurare waɗanda suke su ba za su iya samun wanda za su karɓi wannan abincin ba, to babu laifi a ba da kuɗi ɗin, kamar yadda yake ra'ayin waɗansu malamai, ra'ayin Abu Hanifa da kuma ma Imamul Bukhari, za a iya ba da kuɗi. To idan dai a wuri ne wanda yake kamar irin mutane da suke zaune a ƙasashen Turai, inda ba za su yaushe za su samu wanda zai karɓa, in za su iya su wakilta a yi musu a nan, in ko ba za su iya ba, in sai a can za su fitar, za su iya fitar da kuɗi su ba ma ƙungiyoyi na addini da suke raba ma mabuƙata kuɗin don su su saya. Hatta dabino ma za a fitar da shi. Mu dabino a nan wajen mun ɗauke shi a matsayin abincin marmari, amma dabino abinci ne. Abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da ba su da dabino to mutanen gidan mayunwata ne. Shine abincin da ake rayuwa a kansa. Mutum zai iya rayuwa akan dabino da ruwa. To sannan dukkan magidanci zai fitar ma kansa da waɗanda ciyar da su ya lizimce shi. Wanda ciyar da su ya lizimce shi su ne matarsa da ƙananan 'ya'yansa da kuma iyayensa in mabuƙata ne, mahaifi da mahaifiya ko mahaifi da matarsa. Amma mahaifiya za ka fitar mata, amma mijinta ba dole ne ka fitar masa ba, sai dai kai ihsani. Haka wanda suke aiki ƙarƙashinka, wanda kake biyan su albashi, za ka iya fitar musu, amma ba dole ba ne. Wannan kyautatawa ka yi, amma baya lizimtar ka ka fitar musu da zakka, sai dai idan mutum ya yi ihsani. Wannan dai su ne abubuwan da suka danganci. Sannan abin da ake fitarwa sa'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Miƙidarin sa'i shine kwano babba irin kwanon awon nan amma na bogaji. Kun san kwanukan awo ɗin in ka je kasuwar Dawanau za ka gan su iri-iri ne. To in ka ce a baka kwano na bogaji shine wanda ya dace da sa'i. Mun gwada mun gani da sa'in da muka zo da shi daga Saudiya, wanda daga wajen ainihin waɗanda suke sassaƙa sa'i ɗin, ba irin wannan wanda ake a bakin titi ba. Duk da yake wanda ake a bakin titin ma ni ban taɓa gwadawa ba na gani, amma ba laifi mutum zai iya amfani da shi, tunda abin da ake nema ba abu ne wanda ake nema daidai wa daida ba, miƙidari ne. Tunda ai an kaga suna cewa miƙidarin sa'i shine cikon tafin hannu sau huɗu na mutum wanda yake matsakaici. To kaga aka ce cikon tafin hannu ai kaga daban ne da mutane. In aka samu su kansu matsakaita din ai daban ne. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa ba tahdidi ba ne, takribi ne, kusantarwa ne. Dan haka ko irin wanda ake sayarwa a titi, in ƙaramin ne mai kamar kofi to guda huɗu. Wannan mai kamar kofi din shine mudu, shine mudun nabi. To guda hudunsa shine sa'i ɗaya, shine na mutum ɗaya. To kowane mutum sai a fitar masa. Yawanci a cikin irin shinkafa mai kilo 50 ɗin nan wanda muke da ita yanzu, a kowane kilo, kowane buhu ɗaya ana samun sa'i 16 a ciki. Ana samun sa'i 16 ɗan kaɗan a kai. Saboda haka idan mutum ya yi lissafi zai iya bayarwa, duk da yake an fi so ka auna. Duk da ka san cewa kawai ka ce to shikenan kai ƙarƙashin ka akwai mutum 30, saboda haka bari ka bayar da buhu ɗaya da kuma buhu biyu, ka cire sa'i biyu a ciki. An fi so a auna, ka auna ɗin, don shi kansa awon ibada ne. Duk da yake an san miƙi, amma in ka fitar ma da miƙidarin ba tare da ka auna ba, ka bayar da buhu ɗaya ga mutum 16 na gidanka, yayi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.
TV3, tafarkin rayuwa.